Shin idan ka kashe mutum ɗaya da ganganci, ina ne makomaka? To kuma in ka kashe duniya baki ɗaya, ina ne makomaka? Shikenan. Ka dai gane kenan. To idan ka kashe mumini bisa ganganci, ina ne makomaka? To shekara nawa za ka yi tun da mutum ɗaya ne? To in ka kashe duniya baki ɗaya, ina za ka? To shekara nawa ne za ka hita? Shi kenan. Yanzu ka gane abin da Allah ke nufi? Ga wani mahaukacin mai wa'azi ya ce da wanda ya kashe mutum ɗaya da wanda ya kashe duniya duk ɗaya ne. Kai dan kana ɗan mahaukaciya ba ka fahimci maganar Allah ba. Wanda duk tsaya ka ji, aunawa fa ake yi. Idan aka auna aikinka, zunufin ya fi nauyi. In ƙwarar zarra ta rage ka cika ka tafi aljanna, in ka samo ta a ranar kiyaman Allah ya ci min albarka. Duk wanda ka san kuna tare da shi, in ka je kun shi ka ce zarra ta rage in cika in tai aljanna, ka taimake ni da ya baka gara ku te wuta tare. Ko baka ji Allah na cewa ba yawma la yajzi walidin an waladihi wala mauludun huwa jazin an waladihi shay'a. Baka ji kuma Allah na cewa in ta da'u da zaka kira uwarka ko ubanka wato matsalatun ga nauyinka ila himliha zuwa su ɗauke maka la yuhmal minhu shay'un, ba za su iya ɗauke maka nauyin ba walau kana za ku ba ko magajinka ne ko kani.
Wannan gaskiya ne.
Duk baka san wannan ba? Baka ji kuma Allah na cewa ba fa amma man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna wa amma man kafat mawazinuhu fa ulaika allazina kasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Tunda auna ake dan uwanka ka guji lehi. Ba da ka muke karatun nan ba. Duk gidan uban da mutum yau karatu na san neman banza wahalar banza ya ce da ma tsaya kai kai matsohon ka noma. Tunda ka bar Qur'ani a addinance kamar ka ba ubanka ne a gida ka tafi yawon duniya. In kana son ganin tsoho sai ka dawo. Ko ina mutum ya karatu yawon duniya ya tafi tunda ya bar Qur'ani.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Magana in dai ta addini ce to Qur'ani. Duniya ko gaya nan ka je gonaki ka gani duk yanda kake gani an shekara ana tsitsitsi wani gona shi kaɗa ya shuka mata. Kowa abin da yake so shi yake shuka, amma magana addini Qur'ani. Hanyar neman abinci ko ga ta nan barkatai, kowa da wacce ta mai. Wani in ka je ka tadda kayan koli gaban shi wani abin ya shekara ba a saida ba, amma so yake karo ne ya kara. Koya amma addini Qur'ani. Ba wata amurta da addu'a ma.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
To tsaya ka ji. Ko da Allah ya ce ka yi aure ba wai kawai ka kwanta da mata shi ake nufi ba, wata hanya ce ta shiga aljanna Allah ya kulla mana. In duk duniya ka gaya musu sun ƙiji, matar da kake aure yi ƙoƙari ka gwada mata Allah da manzon shi, in ta aikin aljanna Allah ya ce sakamakon ka aljanna. Tunda in duk duniya ka gaya musu sun ƙiji, matarka dole ta ji. Wanda ya a kasuwa ana ɗaukar ka sakare wani ya taka kai ce duk uban da za ka yi, amma kana isuwa gida sai matarka ta dinga sannu mai gida, sannu da dawowa, ita ta san kowaye kai. Amma ko ba ka ba ne? To ko ita matar kwara ɗaya ka nuna mata Allah da manzon shi, ka nuna mata darajar Alkur'ani, ku cika sallah lokaci biyar, idan har ka raya ta da addini ta yi aikin aljanna, sakamakon ka aljanna. Shi yasa sai ya ce kuma wa mana hayeha, wanda ya raya mutum ɗaya da addini ya zo mana da shi, shi ya jawo shi bisa hanyar Allah, shi ya gwada mai Allah, shi ya gwada mai manzan Allah, shi ya gwada mai Alkur'ani, shi ne ya gwada masa muhimmancin sallah lokaci biyar da bin dokokin Allah. Allah ya ce wannan a sakamakon ka aljanna ta hidayat. Faka annama a hayan nasa jami'a, ka ce duk duniya kai kai musu wa'azi. Shi ma ga magana ta zo. Idan ka raya mutum ɗaya da addini, ka bauta ma Allah, Allah ya da kai ka shiga aljanna. Ya sunan inda ka shiga? Shekara nawa za ka yi tun da mutum ɗaya ka shirya? Za ka dawama. Idan duk duniya ka yi musu nasiha sun yadda, Ina za ka? Aljanna. Shekara nawa za ka kai ta? To don haka yan uwa musulmi, an biya ku. In waccan kalmar ta ɓata maka rai, to wannan kuma ba ta ma daɗi ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ai ka san mutum ya san a bashi bashi gwanin daɗi, ranar biya kuma ran shi bai so.
Wannan haka.
Koko ba gaban za ka ci bashin banki har cin hanci kake ba manaja, da kaji da kwai da kuɗi zai baka bashi, da ya dankara ma ya zama abokinka, da ka kashe babu su sai a tada shi, sai a halba shi kasa anna, sai a kawo wanda bai jin Hausa, sai ya zo ya buɗa ya ce ina wannan. Sai ka buga mai waya ka ce wani ya zo zai tada mu hankali. Na shi aikin ya ƙare. To yadda Allah ya buga wancan misalin sai ya ce kuma mana haiha, wanda ya raya mutum ɗaya da addini, shi ya bauta ma Allah, ya kuma samu mutum guda ya raya da addini, faka annama a hayan nasa jami'a, kamar ya raya mutanen duniya. Bayan wannan mai karatu ke.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ja'atum, na zo wa mutane rusulana da manzanni na bil bayyinati da bayani. Jama'a, ba a yi muku wa'azi ba? Ba ku fahimci Qur'ani ko littafin waye ba? Ba a ce muku ku yi hukunci da Qur'ani ba? Sun sannan inna ka sani kasiran da yawa minhum daga cikin mutane ba da zalika bayan sun ji wa'azi filar cikin ƙasa la musrifu na bannar da ake ta yi. Jama'a, jibiyar da dutsen ma ta wadatu da wa'azin Alƙur'ani, an daina zina, an daina caca, an daina shan giya. Ka ce ba a taɓa wa'azi ba dutsen ma. Allah kai mu lakira da imani. To a girman Allah ba na zalunci ba ne. Abin da yasa ya wadata ilimi ko ina, saboda in kiyama ta tsaya za ka wuta sai an tambaye ka alam ya tukum nazirun, ba a je ma da masu wa'azi ba, ka ce kadaja ana nazirin, hakika mai wa'azi ya je. Da ka faɗi wannan magana ta ƙare, sai ka dawwama a wuta, Allah bai zalunce ka ba. Gwani iya magana kenan. Ai na san ko ba ka san mutum ka bakunce shi ya kawo maka abinci da ruwa, ko baka ci ba, ba ka ci ya bai baka ruwa ba, dole ka ce na je ya ban ruwa da abinci sai dai ban ci ba, da ya takin ka ba, to magana ta kare.
Wajen wa'azi sun zai ga Allah na tuba.
Eh, ai ko mace kake so ka anshi kayanka, to baka ba ta takarda kai da ita. Ka san ba su da gaskiya, kana so ka anshi kayanka, ta za ka yi aikin san inda ake ansa takarda. Alaji da ta yi ƙarar ka kaje alƙali in ya karanta laifi ta zai to ta ce ka ba ta takarda. In kana son wasu 'yan kayayyaki ba ka ce ka sake, ka ce ina neman biko, ka fa san ba dawowa za ta yi ba, saboda alƙali ya tabbatar da ya iska ce ko uban waye ya ta. Ina neman biko, na baka biko rana ita yau, in ba ta dawo ba ku dawo. Kai kuma ba dan ta dawo ba za ka je, to wance yaya za ki dawo? Ni ba zan koma ba, sai ka da kai kwanciyarka. Da sati ya kewayo sai a je, to ke wance wani, eh, yaya baki koma ba? Bai je ba. Kai ka je? Na je. Ya je? Eh, ya je. Me yasa baki koma ba? Ni a ban takarda ta. To kai ka ta ce ta gaji, ka ba ta takardarta, sai ka ce Allah shiga ta mana, ina neman biko. Sai ce na kuma baka sati. Sai an yi sau uku sai ce ki zo da ubanki, lissahi za a yi don uban da ya haife ki. Ba haka ba ne? Shi ne magana. Kaga shi kenan. Kaga duk kotu da mai sauraron shari'a sai ya gane wannan mata ita ce mutum ne banza, son shi ke ba ta yi. Ta biya shi. Wannan shi ne magana. Shi yasa shi wa'azi ana yi ba dole sai ka yarda ba. Shin wai tsaya ka ji? Kai dan kana mahaukaci, shin wai da aka dasa ice ake mai ban ruwa, me ake so? Eh? To ai busasshen ma yana da rana dan uwarka.
Na gode.
Koko akwai ranar da ake neman busasshen ba a san ɗanyen.
Wannan gaskiya ne. Na gode.
Ko ba haka ba ne? Ko da Allah ya ce ai wa'azi, sai da ya alƙawari zai cika wuta. Shin kaga in ma kun yadda sai an halicci waɗanda za a sa a wutai, sai aka yi katari ba ku yi imani ba, kaga baki a dokun kenan, ba ka wahalar ba arne.
Ƙwarai da gaske.
Iyaka kenan. Me? Suka yi asara. Jakin musulmi ne ke mutuwa a rihe, in gurin arne yake mutu lahiya lau. Ha? Allah kai mu lafiyar da imani.
Ama.
Bayan wannan malamin karatu ke cewa.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله.
Ga wani hukunci Allah zai yanke, kai da kace Qur'ani ba hukunci, in an yi katada.
Har ne bai iya.
Eh, ai shikenan.
Bai ta addu'a wannan.
In an yi katada.
Ba ta yi wa.
Allah ya dora mu hanya mai kyau. Me karatu ke cewa?
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله.
To Allah ya ce inna ma ka sani jaza'u, sakamakon allazina waɗanda yuharibuna Allah suke yaƙi da Allah wa rasulahu da manzo. To tsaya ka ji. Ni zan faɗi masu yaƙi da Allah da manzon shi, kai kuma wa kake zato? Inna ma ka sani jaza'u, sakamakon yuharibuna Allah, masu yaƙi da Allah wa rasulahu da manzo. To ni zan faɗi masu yaƙi da Allah da manzon shi, kai kuma sai ka gaya min su waye.
Bai san su ba.
Duk mutumin da ya ce a bar wa'azin Alƙur'ani, duk mutumin da ya ce a rihe makarantar toka, yaƙi yake da Allah da manzon shi.
Ƙwarai da gaske. Ya mutu mushe kuma.
Ya ƙulla yaƙi da Allah da manzo. Idan baka yi da gane ba, Ƙur'anin nawaye? Waye ce a karanta? Sai ka ce kada a karanta shi, kar a yi wa'azi, a rihe makarantar toka, da wa kake neman rikici? To shi manzon Allah mai ya karanta, mai yayi hukunci da shi? In annabi na nan kace ya bar karanta Alƙur'ani, ya bar wa'azi, ya bar karanta Alƙur'ani, zai bari? To in bai bari ba, me zai biyo baya tsakaninka da shi? Kaga sai ɗauki ba dabi. Da haka duk wanda ya ce a bar wa'azin Alƙur'ani da wanda ya ce a rihe makarantar toka, in annabi na da rai yana iya tsaran shi da takobi.
Ƙwarai da gaske. Come on.
Shi ne magana.
Bakin kawuri ne. Ah.
Ya kace kenan. Kai kuma sai ka kawo mun. Iyakan magana kenan. Ni duk wanda ya ce a bar wa'azin Alƙur'ani, duk wanda ya ce a rihe makarantar toka bai ga amfanin karatun allo ba, mai yaƙi da Allah ne da manzon shi.
Ƙwarai da gaske. Ya mutu mushe kuma.
Shin wai tsaya ka ji? Ko kotu kake sai ka gane. Yanzu nan in muka yi zanga-zanga muka ce a tada university a rihe ta, ya za a ce? Ca za a yi makiya boko ne. Eh? Ya me zai biyo baya? Kaga sai a ɗauko bindigu a tasan mana haika. Haka ne? To ashe tun da kun gane wannan, wanda ya ce a bar wa'azin Alkur'ani a rihe makarantar toka bai ga amfanin karatun allo ba, ya nemi yaƙi da Allah da manzo. Yanzu ka gane abin da nake nufi a nan? Ko ku har yanzu da saura? Wannan shi ne magana.
Na gode ga muku.
Allah ka ɗora mu hanya mai kyau. Bayan wannan mai karatu ke cewa.
ويسعون في الأرض فسادا.
Sai kuma waɗanda ke tafiya a bayan ƙasa suna barna, su kashe kasa anshe maka dukiya. Dan fashi da makami wanda zai kashe mutum ya ɗebe mai dukiya, kuma dukiyar ma yana iya zuwa ya ba karo ko ya sha giya da ita. Shine abokin haɗin wanda ya ce a bar wa'azin Alkur'ani ko a rihe makarantar toka bai ga amfanin karatun allo ba. Hukuncinsu iri ɗaya ne, bari ma ka ji in na Allah ake yi. Na
أن يقتلوا.
Allah ya ce wannan ko a kashe shi kashin gilla kat yayi.
Yawa.
In ji Allah. Ina so in baka yarda ba ka tada hukuncin ko ka zo da naka mujera. Shine Da ka zo da naka hukuncin muka jera, masu hankali su gane nagari.
Wannan gaskiya ne.
Ai duk dawa dawa ce, amma an ka je sanho kakan ɗiba ga hannu ka ɗiba. Duk gyaɗa gyaɗa ce, amma da ka dintsa wata ka murza ga hannu ka zube, da ka taɓa wata ka ce auna min tiya biyu wannan. Haka ne?
Ƙwarai.
To duk wanda bai yarda ba ya kawo nashi ma'auna, masu hankali su zaɓi abin da ya dace.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne magana. Ba ɓoye ake ba, duk wanda ga a addinance ya eba riga a faɗa ba na Allah ba ne. Munafiki ne. Shi ne magana. Kasawa aiki alaji. Haba malam. Ko masu sai da sigarin nan a kasuwa ba gaba baje take sai ka ji yajinta sannan ka ce a kulla ma. Kin banza. Ka ji magana. Allah ya shirya mu. Me karatu ke cewa mana?
أو يصلبوا.
Ko kuma a tsire su.
Ƙwarai.
A gasa rodi a soko ta dubura. Kuma a hankali kamar yadda ake rarike kota.
Wannan gaskiya ne.
Har ta iso bisa kai.
Ƙwarai da gaske.
In ji Allah. Ba wannan ko me karatu ke?
أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Ko kuma a yanke hannun dama a yanke kafa hagu. A bari jininsa ya tsiyaye.
Ƙwarai da gaske.
Ya tafi lakira. Muna magana akan wanda ya ce a bar wa'azin Alkur'ani a rihe makarantar toka bai ga amfanin karatun allo ba, da wanda ke tare mutane ya anshe musu kuɗi ya kashe su, hukuncinsu iri ɗaya ne. Don haka ga tayan ta'adda da kayan karatu gabansu kuna kashe barayi akan hanya.
Wannan gaskiya ne mana.
Da duk tarin karatun mutum in ya ce bai ga amfanin wa'azin Alkur'ani ba, ɗan ta'adda ne.
Wannan zahiri ne.
Shi ne magana.
Yawa.
Ai kai dai malam ka bari dai, ai duk hukuncin da aka yi bai yi daidai ba, na san Allah sai ya sake. Tunda Allah ya ce la maqatullahi, akwai kotun Allah, Allah ya saka mana gidan aljanna. Aka bar miyin maqatikumu, ita tafi girma ga kotun ku an fusa kun wacce ake muku shari'a a duniya. Saboda taku akwai beli, taku akwai tara, taku ana daga ƙara, taku ana neman shaidu da lauya.
Ƙwarai.
Kuma a ce in ba tema ba ka ɗaukaka ƙara, to duka talakira ba wannan. Idza tud'auna ila al-iman fatakfurun. Gashi ana kiran ku ku bayar da gaskiya ku yi imani, kun kafirce. Za ku ce rabbana amatta nasnataini, Allah ka kace mu kisa biyu, wa ahayaita nasnataini, ka raya mu rayuwa guda biyu. Fa atarabna bi zunubina, suka ce sun sha giya, sun caca, sun zuna, sun yi tsahi, sun dara, sun ci amana. Fa halida khurujun min sabili, yanzu ba za a mai da mu duniya mu koma mu canza aiki ba.
Ba ta yiwa. Na gode. Ƙwarai da gaske.
Allah ya kai mu lakira da imani. Sarki ya ce autuka da aidihim, ko a yanke hannun dama, wa arjulihim, da kafar hagun, min kilafin saɓani, a bashi jinin sa ya tsiyaye kuma ya wuce wuta. Ka ji duk hukuncin da Allah yanke cikin Qur'ani ba za a sake ba lakira, amma shine wannan laifin komin aka yanke hukuncin kuma akwai wani kiyama. Bai isa ba, bai kare ba alaji, ai ba ruwa ake ba. Na gaya man an fara jawo maciji ba ka ga iya tsawonsa ba, kakkace ka bani labarin tsawon shi. Sai kai ƙarya. Ka tsaya ka gani macijin ya da hitowa.
Kada ka ce daga nan ya kai bakin tasha.
Magana ce muke kuma magana ce ake a ilimce. Ƙur'anin da ke hannunmu duk duniya yana can hannun malamai. Shi ne magana. Bayan wannan kuma ba.
أو ينفوا من الأرض.
Nauyin folin mirar ko a kore shi da ƙasai, sai a ɗauke shi a mota ko jirgi ko doki ko jaki, sai a kai shi daji inda aka tabbatar da yunwa da ƙishirwa da naman daji suna iya salwantar da shi kan ya dawo gari. Sannan sai a sabke shi can a bashi a dawo. Shin wai wannan hukuncin iyakarsa kenan Malam Musa, ko akwai wani?
ذلك لهم خزي في الدنيا.
Wannan Allah ya ce wulakanci ne aka yi musu nan duniya. Ba an gama ba ne alaji.
Ƙwarai da gaske.
A'a, ba a gama ba, tsaya ka ji. Ba a gama ba.
Now.
Ne Allah ke cewa?
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Sannan in an tsaye da kiyama, azaba azimin mai girma.
Ƙwarai.
To ka ji musulmi. Shi yasa da an baka kujerar mulki na ji kana sukan Qur'ani sai ce sharɗinka.
Ya zama abin tausayi.
Da ma talaka aka baka ka dinga ɗaukar gadi kana farkare kana ci da kanka.
Wannan gaskiya ne malam.
Allah malam.
Eh.
Allah.
Ƙwarai.
Sarki ya ce zalika kizyun, wannan wulakanci ne fil hayatid ne na nan duniya dan a wulakanta ka tun nan. Allah ya ce wa lahum a gare su kuma fil akhirati a ranar kiyama azabun azimin, azaba mai girma. Ka ji da yake Allah gafurin ne, ka ji da yake Allah rahimun ne, ka ji da yake Allah mai tausayi ne, ka ji da yake Allah mai jin kai ne. Sai ya ce idan suka tuba ga aya kafin wannan hukuncin ya azartar da shi a kansu, in suka tuba tsakaninsu da Allah, bari ka ji a inda kuma Allah zai ce musu. Shi yasa duk wanda ka gani gefen wuta ranar alkiyama ƙara tura tsinanne ko ubanka ne shi ya kai kai.
Gaskiya ne.
Ka ji malam, ka ji duk wannan bala'in, bari ka ji yadda Allah ya ce da masu wayannan laifin in sun tuba.
Yawa. Ƙwarai da gaske. Eh.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Sai ka karanta iyanan sau uku Malam Musa sannan mu saɓe. Ƙur'anin akwai shi cikin Ƙur'anin kowa.
Ƙwarai da gaske.
Ya haka nan kuke ƙaryata mu a banza. Takaddun makarantun boko ma idan ka kai wata ma'aikatar sai an je an yi bincike, ƙila sayan su kai sai a gane ba karatun kai ba. Ta nan sai ya ci aikinka. Bare Ƙur'ani wanda duk duniya ko ina yana nan. Da ka muke yi yau ake malam.
Ƙwarai.
A malam, Allah kawai ke mutane ba su ƙauna. Malam mai karatun ke cewa
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
saura ɗaya za ka bani. Na'am.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Allah ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba min qabli gabanin an taqdiru alaihim, a kama su a yanke musu wannan hukunci. Wato duk laifinka a duniya malam, ka Allah gafurur rahim ne. Ka ji tsananin laifi irin na waɗannan da Allah ya faɗi, zai ce ga hukuncin sa, ya ce da za su ji tsoron Allah ba a kama su ba, su tsaya su yi nazari su ce kai jama'a, wannan hali da muke ciki in mun koma ga Allah rayuwarmu ba za ta yi kyau ba. Allah na tuba ka yahe mani abin da ne ba, Allah a gafarta mani ka yahe mani. Allah ya ce mai zuwa gaba.
فإن فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Sarki ya ce fa'alamu, su ji su sani annallaha shi Ubangiji gafurin mai gafara ne rahimin mai jin kai. An gafarta an ji kansu. Allahu akbar. Shin saboda Allah dan sarki ya ce mai laifi ya te wuta, mi ke laifin Allah? Malam, barin laifi bisa tsoron Allah, wallahi duk girman laifinka, duk inda mutum ya kai ga laifi, in dai takawa da taqawul qulubu tsoron Allah na zuciya ya sa ka ce ka tuba, wallahi zaka tadda duk abin da kai ka ci banza, an juya mummunan aikin ya koma mai kyau. Amma na bari yau, na bari gobe, kwaram sai ka ji ka faɗa ramin kabari, ubanka za ka ci wallahi.
Wannan gaskiya ne. Na gode.
Ko yanzu akwai mutumin da yake sata, kuma in ya sa a har ya gama ba za a kama shi ba, sai ya ji tsoron Allah ya ce ya tuba, ba mai ma gane barawo ne. Kuma ko da an ce da kana sata ba da ma a kamo ka, ko ba ka ba ne? To me ake so? Abinda ake so ka zama mutumin kirki. Wannan wa'azi da ake, an san mu masu laifi ne. Kai ka taba ji an ce ai mu mala'ika wa'azi? Saboda me? Sun samu shaida. Mu ku Allah ya ce wa yuridullahu an yukaffifa ankum wa khuliqal insana ra'ifa. Ina so in ji kanku in gafarta muku in muku sauƙi. Allah ya ce rauni gare ku, in ba a yaƙa ku da wa'azi kullun lalacewa yawa za ta yi. Ana ma yin wa'azin gashi nan kaman ba a yi, ina ga an yi shiru.
Amma malamai kawai daga inda aka gama karatun azumi shikenan, a yau muke rufe jalalai ne, sai kuma Allah ya kai mu yawan rai, to laihi kuma fa shi ma sai baɗi. Kai, suna abun kunya. Ai malami bai kamata ma ya ce za mu rihe wa'azi ba. To in kun rihe wa'azi, to shi ma laihi ai rihe ba a ƙara yi. To sai a ƙyale laihi ai ta yi, shi wa'azi kuma a ce a bari, kai in banda kana ɗan mahaukaciya. Ko mutum ake bugu bai rama ba ya je ƙasa ba. Yo burgiya kuka yi? Ai wa'azi kullum ba ya da amfani a Alƙur'ani, ana zahi gare shi ƙwarai ko tun da kare ta zai kai ka wuta dan uwarka. Me Allah ke cewa? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Allah ya ce ya yi wallazina amanu taqullaha, masu imani ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi wasila, ku nemi tsanin takawa a hau aljanna a gurin Allah.
Shine Qur'ani, ba ta kwaranga bace kawai. Ba ƙwarai ba.
To wanne kafinta ne zai buga maka tsanin hawa aljanna?
Ba shi.
Wanne mai tuka igiya ne zai naɗa maka igiyar da za ka hau ka ta aljanna?
Babu.
To ka je kai makanka hisabi, kai nazari menene tsanin. Shikenan magana ta ƙare. Alƙur'ani shine tsanin. Yace in ka ji tsoro na, to ka nemi tsanin da za ka hau aljanna. Ka kwasan duk yadda muke da son zuwa Saudiya, in jirgi ya sabka ba a jingina tsani ba bai hawa, sai dai mu yi ta zara ido kamar na mai jiran mota. Yaya? To ka ce kana son aljanna ko ba ka son wa'azi, alaji? Allah ya shirye mu. Ai, to ai kaga kamar mutum ne ya haifi ɗiya, sai ka ce da yarinya ina son ki, amma in ubanki ya sa baki cikin maganar auren ba ni. To in ku har auren musulunci ne, yaushe za a yi shi?
Ba ta zama mata shi har abada.
To ga ka da son aljanna amma ba ka son ka bi ta hanyar Qur'ani. Allah ya shirye mu. Bayan wannan malam.
وجاهدوا في سبيله.
Jama'a ku yi ta ƙoƙari cikin hanyar Allah, ku yi ta ƙoƙari takarashi, karatunsa, baki da wasali, fassarar shi, imani da dokokinsa, ku yi ta ƙoƙari in ji Allah.
لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ko kwa samu babban rabon alkiyama. Na'am.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا.
Wanda ya kafirce ma Qur'ani, a ce duk duniya kowa shi ya bashi nomuta shi, duk duniya kowa shi ya bashi gidan haya, duk duniya mota take kewayawa kai ake ma haya, duk kamfanin duniya naka ne, duk abin da ke duniya naka ne, duk wanda ke harka a duniya kai yake ma ainihin ƙarƙashin ka yake. Idan ka ƙaryata Qur'ani, Allah ya ce bari ka ji abin da Allah ke ce.
ومثله معه.
Allah ya ce bayan ka yi fakin ɗin arzikin duniya, akwai wani cikin duniya can shago kukullin naka ne, amma kuma kana ja da Qur'ani, amma kana sukan Alqur'ani, amma ba ka yarda da hukuncin Qur'ani ba, ga ka da arziki cikin duniya, ga kuma wani cikin duniya ka yi fakin ɗin shi, me makomashin an
ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة.
Ka juya ka ce Allah ga wannan in fanshi kaina, har wancan wanda ke ɓoye shi ma ka miƙa ma Allah ka ce liyabtadu bihi, dan in fanshi kaina min azabi, daga azaba yawmul qiyamata, a ranar alkiyama. Me Allah ke ce?
ما تقبل منهم.
Allah ya ce ba zan ansa ba. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ya ce ba zan ansa ba. Kaji inda mulkin Allah ya sha bamban da namu kenan. Wanda ya gani ya kulle ya kugu da ɗamara yana son wani abu. Shugaban ƙasa da yake faɗa so yake wani abu yake so. Duk wanda ya kwana ya tashi a nan ƙasar so yake ya ji aljihun shi ya cika, ya ci mai daɗi shi da iyalin shi. Allah ya saka. In ma an bashi hanci bai ansa ba, da albashi ya zo aka jera wata 2 ba a bashi ba, kuna zama za ka je yana tsuwa. Wallahi tallahi ka san ya iska sun hana mu albashi, wallahi har yanzu bai mana ba. To wa za ka ba kuɗi su ne amfani, Allah ko mala'ikunsa? Ma tuqbila minhum, ba zai an ba za su ansa ba, Allah bai ansa.
Da kai da abin da ka mallaka don na Allah ne. Ai wani kafiri ya ce la'utiyan na malan wa walada, zan ɗebo dukiya in ba Allah da ‘'ya'yana. Sai Allah ya ce a ɗala algaiba, kai ka hangi gaibu, Allah zai anshi dukiya da ‘'ya'ya? A mitta kaza inda rahamana ahadan, ko kun yi alkawari da Allah zai anshi dukiya da ‘'ya'ya ba da aljanna? Kalla, tsawa kan kafiri da ya ce zai ba Allah dukiya. Sa na katumu ma ya kulu, mun rubuta abin da ya faɗa. Allah ya ce wannan middu lahu min azabu madda, za mu miƙar da shi cikin azaba miƙarwa, wani rusahu, za mu gaji shi ma ya kula da abin da yake cewa zai ba mu, ya na farda zai zo mana ɗan iska shi kaɗai shege bai da komai. Sai ya gani ba da ka muke karatun nan. Tun kuna cewa muna kafirta ku ba aya, har kun gane aya ke kai ku ta dan uwarka.
Gaskiya ne.
Allah kai mu lakira da imani. Bayan wannan malami karatu ke
ولهم عذاب أليم.
A gare su kuma azaba mai radadi dan gungura mai addu'a.
يريدون أن يخرجوا من النار.
Suna nufin su fito daga wuta, in ji sarki Allahu.
وما هم بخارجين منها.
Ya ce wallahi ba za su fita ba, ba su fita ba, in ji Allah.
ولهم عذاب مقيم.
A gare su azaba tsayayya madawwamiya, in ji Allah.
السارق والسارقة.
Allah ya ce da barawo da barauniya.
فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
To ka ji hukuncin da in an yi ba a tadawa. Allah ya ce wa sariqu da barawo namiji, wa sariqatu da barauniya mace, in an kama su da kayan sata, faqadahu, a yanke aidahuma hannayensu. Jaza'an, wannan sakamako ne, nakalan azaba ce aka saba na abin da suka tara, nakalan azaba ce min Allah, daga Allah. Idan barawo ya sata aka yanke mai hannu yayi, ko lahira Allah ba zai tada ba. Marauniya in ta sata aka yanke mata hannu yayi, ko lahira Allah ba zai tada ba. Shi wannan in an yi an yi kenan. Shi yasa da ana yin na Allah, dan barawo ya yi sata an yanke mai hannu ba abun ai mai dariya ba ne, musuluncin sai ya ja mashi. Da kuma a ce kai musulmi ne ka ce kai arne ne a bakka da hannu biyu, to gara ka ce kai musulmi ne musulunci ya yanke ma hannu guda, kayi ibada. Dan abin da yasa ba ku san abin da lakira ke ciki ba, shi yasa kuka zaɓi kunyar lakira kuka ɗauki, wato kuka ce kunyar duniya ta yi kunyar lakira, dan ba ku fahimci yadda lakirar take ba ne. Shi yasa mafi yawan mutane abin da suke buƙata rufin asirin duniya, lakira duk abin da Allah zai ce zai yi to zai yi, zai yi rufin asirin duniya kuma zai kare tun da za a ruho ka.
Sosai.
Koya Allah shirya mu. Ba wannan mai karatu.
والله عزيز حكيم.
Allah shine mabuwayin sarki mai hukunci, barawo da barauniya a yanke musu hannu. Ne Allah ke
فمن تاب من بعد ظلمه.
Kaji su wa'annan idan suka tuba bayan wancan satar da suka yi suka zalunci kansu.
وأصلح.
Suka ci gaba da gyaran aiki kuma an yanke musu hukunci kuma sun tuba kuma sun ci gaba da maslaha, in ji sarki Allah.
وإن الله يتوب عليه.
Ya karɓa tubansu, aljanna direct, in ji Allah.
إن الله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne rahimin mai jin kai, in ji Allah.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Allah ya ce alam ba ku yi sani ba ta alam ku yi sani in ba ku sani ba. Allah ya saka shi Ubangiji lahu a gare shi mulku samawati, mulkin saman bakwai yake wannan da ƙasa. Yadda kake ganin ana baturin kana tseriya, akwai tab ɗin da zaka tadda da mu da ake so a gani a kama da masu baturin ɗin duk sun yi bacci. Ko ba haka ba ne? Ya. Yanzu chief security, kaga misali hakimi chief security ne na Dutsen Ma. Amma yanto me zai iya hana yanzu a yi ma'ana? Sai dai da safe a bayi labari. Ko ba haka ba ne? Yan sandan wani sa'in sai an gama komai sannan su ji. Su iso gun sanda za su zo kowa ya tsere. Mulki na gun Allah, idan sarki ya baka ka zanna lahiya to zaka zanna lahiya. Idan sarki ya jefo fitina da kai da mai tsaron ka duk cikin wahala za ku kwana. Shine Allah yake cewa lahu ga Allah ma fi samurku samatu mulkin saman bakwai yake wala da ƙasa.
Ka ɗauka Allah shine wakilu, shi ke kiyaye kowa. Amma wato misali ka sa mukulli a jikin babur ɗinka addu'a ce, ka nemo mai gadi addu'a ce, 'yan sanda da sojoji addu'a ce. Duk wannan in an yi babu laifi, ana buƙatar haka saboda ba a san almubazzaranci. Amma ka ɗauka chief security tsaron yana gurin Allah. Wannan shi ne magana.
Yawa.
Kada ka ɗauka kuma ƙyauren gidanka shi yana a gidanka a shiga a yi masata. Yawwa, cakawa sun ma kusan su ga caka yanzu ai. Yanzu duk barawo ba ruwan da tufaniya. Kai, ai da tufaniya da gidan da ke buɗan kajin motsi kare ne.
Kare kuwa. Amma ba ɓarawo ba ne.
Malam. Allah kai mu lafiyar da imani. Dan gungura ne addu'a malam.
يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Allah yana azabtar da wanda ya so azaba kuma yana gafara ga wanda ya so gafara, in ji Allah.
والله على كل شيء قدير.
Allah kowanne bi yana da iko a kansa, in ji sarki Allah.
يا أيها الرسول.
Ya ku manzanni, ya ku manzanni, in ji Allah.
لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Allah ya ce kada kana isar da saƙo mutum mai gaggawa aikin kafirci ranka ya bata maka rai. Ka sa ko wanda sai ya san kai imani da Allah sai zo gari sai hura ma a yaƙin wai duk uban da zaka yi. Ko kuma ya zo ya rungumo hannun karuwa. Ko? Ka sa akwai ko? Wani sai ya ganka kana kamanta wai sannan ko kuma ya daga kwalabar giya ya ce in uban mutum ke da wuta ya samu ciki. Shi kawai izgili zai ma. Sadakallahu lazim. To Allah ya ce la yuhzinka, kar ya baka kasu bakanta maka rai. Allazina waɗanda ya sariquna suke gaggafil kufur ga aikin kafirci. Karaso ayi mai addu'a an zo su mu ne.
يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم.
Su ne suka ce Allah, suka ce annabi, amma a baki. Ka san iskancin su da kin Allah su yafi kowanne ɓata rai. Mutum ya ce shi musulmi ne amma duk mu'amalar shi ta karna ce. Wannan abin ya ba da haushi. To tsaya ka ji. Shin wai yanzu ko yanzu aka ce arne ya ma arne ya ciki za a yi shari'a, me za ka je kallo kotu? Eh? Amma sai aka ce ga musulmi yawa musulma ciki. Cika za ta kotun saboda an san abun kunya ne a musulunci haka ta faru. Jama'a ko ba ka ba ne? To shi ne Allah ce minal ladina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin wanda suke cewa sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah, sun yarda da Qur'ani, amma a baki.
ولم تؤمن قلوبهم.
Zuciya ba ta yi imani ba, munafikai kenan ji Allah.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب.
Daga cikin Yahuda sukan saurari gaskiya su ji, sai dai karyatawa da suke yi, in ji Allah.
سماعون لقوم آخرين لم ياتوا.
Akwai wanda bai zuwa gun wa'azi, amma an tashi wa'azi sai ya je sai ya tambayi wanda ya je gun wa'azi ya ce jiya saraki aka zaga ko masu kuɗi?
Ɗan iska. Bai ji sharri ko.
Shi ba bai zuwa, amma idan ya san ka zo to duk safiya sai ya kira ka.
Bakin mina.
Jiya kun je gun wa'azi, jiya kuwa aka zaga, saraki ko masu kuɗi? Duk wanda bai zuwa gun wa'azi sai dai in an tashi wa'azi ya tambayi wanda ya je gun wa'azi, za ka tadda munahuki ne ko ubanka ne. Bari ka ji dalilin da yasa ba sa zuwa, suke tambayar wanda ya je.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه.
Idan ka ce ainihin kar a sha giya, sai ce jiya ka haramta tsantsama. Ƙaramin mai takalmi.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه.
Idan ka ce sigari haram, sai ce ai jiya ce ya har doguwa alawa ma alewa doguwa ce ya ita ma haramun ce.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه.
In ka ce ai aure a tsare su, yau jiya ma ba ce ai aure ma haram ba ne. Shine yuharifuna kalima, suke juya kalmar Allah min ba'ad mawari'i, bayan ga ta abu gidanta ya faci gaskiyar magana amma sai canza dan a ga mutumin bai da mutunci. Karamin ta kalmar ma.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه.
In ka ce mace te taimama te sallar, ce jiya caye a sadu da mace tana jini. Ba haka ba ne? Shi ne maganar yuharrifuna kalima. Me ƙarshen magana mu rufe da
يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه.
Suke ce Idan mai wa'azi ya zo muku da wasu littattafai bayan Qur'ani, ku kama ku riƙe, wannan irin naku ne.
وإن لم تؤتوه فاحذروا.
In ko ya ce Qur'ani kaɗai, ku ƙaurace mai. Kai kai, Qur'ani da tonan asiri yake.
Ta kashe kala kala. Suna sauraro 'yan banzai.
Kaji harifunar kalima.
Amma bai zuwa leƙo ta taga gani.
Suka ce in utitum hada, in ya zo muku da wasu littattafai sabanin na Allah, to wannan irin namu ne, shine nagari, fa ku zo ku kama shi ku riƙe. Wa in lam tutahu, in ku bai zo muku da wani littafi ba ya ce sai Qur'ani, fa hazaru, ku kaurace mai, ku ce ku bashi guri, irin su ne yan ƙara ƙato ne. Bari ka ji ƙarshen magana.
ومن يرد الله فتنته فلا تملك له من الله شيئا.
Na gaya maka, in sarki ya rubuta ya haɗari da kai, mota ko ta cika sai an ma fili. Koya da kai aka rubuta za a yi haɗari, ya za a yi a ce wannan mota baka hauta ba, kai kana iya tserewa? To tun da ka gane haka, duk wanda ke karyata Alkur'ani dan wuta ne, ko ba ka da neme wa'azi ya gano. Allah ya ce wa man yuridillahu, wanda Allah yake nufi fitnatahu, ya fitine shi da azaba ranar kiyama, falan tamlika lahu, kai baka mallaka ba ga wannan mutum, min Allah, ga azaba Allah, shay'an, da zarra, ba ka hane ba hanyar da zai shiga wutai. Jibi yadda Nuhu ya dinga cewa ɗansa ya buna yirkab ma'ana wala takun ma alkafirina. Sai shi ɗan ya ce ƙala sa'awi ilal jabali, zan je zuwa wancan dutsen, ya asimuni min ma'i, shi zai kiyaye ni daga wannan ruwa. Nuhu ya kuma ce ka taho nan, la asimal yawma min amrillahi illa man rahim, ba wanda zai iya kiyaye kai a yau in ba Allah ba. Sai ya ce shi ne bai yarda ba. Yana zuwa, ashe kumfa ce ta tare kamar dutse, yana dafa hannu, ba hana baina humul mawj fa kana min al-mughraqina.
Yana ma wuta.
Ba hadari aka rubuta mai ba?
Mugu haɗari.
Ibrahima ya hana ɗan ya faɗa ma haɗarin. Duk wanda Allah ya tsine ma albarka ba zai yi imani. Kai tsaye haka shi in ice ya mutu, ban ruwa bauta da shi.
Sai dai wuta kawai.
Me ƙarshen magana?
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم.
Waɗannan su ne Allah baya nufin ya tsarkake zukatansu, kai ya za ka yi musu nasiha su gane? Ƙaraso amin.
لهم في الدنيا خزي.
Nan duniya za su yi zaman wulakanci, za su zanna a wulakance, in ji Allah.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Sadakallahu lazim. Nan za mu tashin Allah ya kai. Walahum, a gare su, fil akhirati, a ranar kiyama, azabun azimun, azaba mai girma. Sadaqallahu azim. Sai a kira uku kaɗan ne sai mu rufe da addu'a. Allah shi mana gafara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين كسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا لو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة لن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يكفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد كسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ولدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تأكلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتاتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allahu akbar. To kun ji kira'u